بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. A ‘yan uwa, shugabanninmu a arewa, ji tsoron Allah. Lamarinku ya kai sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai shugabanni a arewan ma na Sokoto, Kebbi da Kozam da Zamfara, cikin weekend ɗin nan sun je sun ga shugaban kasa, har za su bar jam'iyyarsu su dawo jam'iyyar shugaban kasa. Wannan ba shine matsalar mu ba. In suna so su koma jam'iyyar shugaban kasa, in ma suna so su sa shugaban kasa ya zamanto shugaban kasa na dindindin, wannan duk ni ba shine mas'alata ba. Mas'alata shine yanzu fa an zo wajen, tunda shugaban kasa ya ce yana zawarcinku, ku dawo jam'iyyarsa. In dai amanan da aka ɗaura muku ya dame ku, in dai al'ummanku ta dame ku, in dai jiharku ta dame ku, in arewarku ta dame ku, in musulunci ya dame ku, to shugaban kasa, an zo wajen. Mun yi maka alkawari za mu dawo fatinka, amma kai ka san abin da yake faruwa Kebbi, Zamfara, Sokoto, Katsina. Har yanzu akwai sauran shekaru 2 fa nan gaba zuwa zabe. Ku ba shi shekara wata 8 kafin nan da 2026 ya kawo ƙarshen ta'addancin da ake yi a Kebbi, Katsina, Zamfara da Sokoto. Za mu dawo gaba ɗayanmu, kwarkoyinmu da kwarkwatanmu zuwa jam'iyyarka. Amma yanzu mun baka wata 8. Muna so ka kawo mana ƙarshen Turji da duk wani ta'addancin da ake a wannan area. Amma da yake shugabanninmu personal interest nasu ne ya dame su, ba al'ummansu ne a gabansu ba, ba musulunci ne a gabansu ba. Sun je sun karɓi abin da za su karɓa. Yanzu gobe za su je su bayyana sanatoci kansu a Senate House cewa su sun bar jam'iyyarsu sun dawo jam'iyyar APC. Ikhwatul iman, bayyana Allah ta'ala fi kitabihi siqalil amanati. Allah ya gaya mana nauyin amana. A amanan ma fa kashe rai fa ya zamanto ruwan dare a Kebbi, Zamfara, Sokoto, Katsina. A yanzu da mutanen da suke hannu, Allah ne ya san iyakacinsu. Ko jiyan nan na gani, shekaran jiya an kashe wani attajiri, wani bawan Allah. A satin da ta gabata an kashe wani limami a wannan yankin kudu, da ɗansa da ‘ya'yansa da hadda ɗansa mai shekara 2, ana azabtar da su da wuta, har yaro mai shekara 2. Amma wannan duk ba matsalar ku ba ne, wannan duk ba damuwanku ba ne. Qala Allahu jalla fi ulahu: inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Haka Allah ya ce, inna aradna al-amanata, mun bujurowa, ala samawati, a bisa sammai, wal ardi, da kasai, wal jibali, da duwatsu. Mun bujuro musu da amana, ko za su riƙe amana, ko za su karɓi amana. Saman bakwai, e ga amana ku riƙe mana. Kasan bakwai, ga amana ku riƙe mana. Duwatsu, kuna da ƙarfin riƙe amana, ga amana ku riƙe mana. Fa abaina an yahmilnaha, suka ki ɗauka. Fa ashfaqna minha, sai suka ji tausaya, suka tausaya wa kansu, suka ga nauyin amana, suka ki karɓa. Wa hamala hal insan, dan adam ina tunani ma kafin ma a kawo masa tallar abin ya ce shi a bashi zai riƙe, dan ba a ce shi an bujuro ba masa ba. Kawai wa hamala da ya je ana talla zuwa ga sammai, zuwa ga kasai, zuwa ga duwatsu, shi ya ce kawai a bashi zai riƙe.
Innahu kana zaluman jahula, saboda shi ɗan adam mai yawan zalunci ne, saboda shi mai yawan jahilci ne, saboda shi jahili ne, bai san nauyin amana ba. Manzala yana cewa la zawalu dunya ahwanu ilai. Wallahi a ɗauki girela a rusa duk duniyan nan shi ya fi masa alkhairi, shi ya fi sauƙi a wajen Allah da a kashe rai ƙwaya ɗaya, in ji manzan Allah. Ana kashe mutanenku, an hana al'ummanku zama lafiya, an hana al'ummanku zama a cikin garurukansu, an hana al'ummanku zama su yi noma a kasansu, an hana al'ummanku su yi kasuwanci. Wani irin kasa muke ciki? Wani irin kasa muke ciki? Wani irin kasa muke ciki? Ku je ku zauna ku yi mitin, ku ce wai har kun dawo. Akan me za ku dawo? Wai gwamnatin nan dan saboda ta ba ku security, ko dan ta ba ku hanyoyi, ko dan ta ba ku makarantu, ko dan ta ba ku asibitoci? Me ta yi muku har wanda za a sa har a kaurace a ku bar fatin ku ku dawo wani fati na shugaban kasa? Shin me yayi? Manzala na cewa jubilatul qulubi ala hubbi man ahsana ilaiha wa bughdi man asaa ilaiha. Zuciya an halicce ta, ɗabi'ar zuciya ce wannan, haka aka halicce ta. Jubilatul qulubi ala hubbi man ahsana ilaiha, son mai kyautata mata. Ita zuciya haka halittar ta yake, haka ɗabi'ar ta take, haka aka rene ta, tana son mai kyautata mata, tana kin mai muzanta mata. Ba muza wanda ya kai ba a bacci. An hana kasuwanci, an hana noma, ana kidnapping mutane kamar dabbobi, a kai su a ɗaure su a daji, ana dukansu, ana azabtar da su da wuta, har za a je a ba da kuɗin diya, har kuɗin da zai kai miliyan 10, 10. Duk da haka kuma a kashe mutane. Ana sa musu haraji a kasa bayan gwamnati, wani yana zuwa yana sa mutane haraji, a ɗebi matansu da 'ya'yansu a shiga daji a yi zinace-zinace da su. Wannan duka sanatocinmu na arewa, a arewan ma maso yamma, Sokoto, Kebbi, Zamfara, Katsina, rasula wa tahunu amanatikum wa antum ta'lamun. Wa kana nabi salawati rabbi wa salamuhu alaihi yuwakkidu da'iman ala siqqatil amanati, ala siqqalil amanati. Manzo Allah kullum yana magana, kullum yana karfafawa a bisa nauyin amana, musamman nauyin amanan mana shugabanci, na shugabanci. Bal yubayyinu alayhi salatu wasalam anna allazi huwa laysa ahlan li hamlil amanati falyatanaha. Manzon Allah yana bayyana wa duniya, duk wanda ya san ba zai iya riƙe amana ba, duk wanda ya san ba zai iya shugabanci ba, falyatanaha, ya tafi, kar ya karɓa. Amma yau neman ta ifo, kai ka san ba za ka iya ba, al'umman ka dubbai suna mutuwa, bai dame ka ba, tunda bai shafe ka ba, bai shafe ka ba. Saboda haka ba ruwanka, ba ruwanka. To wani daɗi muka ji? Ba mu da matsala akan shugabancin Tinubu, amma abin da muke magana, shin yayi mana abin da ya dace a arewa? Wanda har yanzu shekara 2 ya rage, shekara 2 nan fa tun da ya ci ya tafi, sai satin da ya wuce ne tukunan a Nigeria a arewa ya je ya kwana a wani kasa a Katsina. Wannan this is first time da ya je ya kwana a Katsina tun da ya ci zaɓe ya tafi cikin shekara 2. Amma so nawa ya kwana a Lagos? So nawa ya kwana a Lagos? A jiya nan 100% makamai masai masai a Nigeria manya-manya gaba ɗaya, bawan Allah nan ya rufe ido ya bai wa Yarabawa 'yan uwansa gaba ɗaya, bai rage wa ɗan Nigeria ko ɗaya ba, ɗan arewa bai rage wa ko ɗan arewa ƙwaya ɗaya ba. Gaba ɗaya duk wani makami mai matsayi babba, in ma mutum mutuwa ya, in ma cire shi aka yi, Bayarabe ne zai mai da gurbinsa, Bayarabe ne zai mai, saboda kasa yanzu gaba ɗaya na Yarabawa. Wannan duk sanatocinmu ba ku yi magana ba, gwamnoni mu duk wani akwai fa sauran gwamnonin da yanzu suna Shirin su ma za su sallake su tafi APC, saboda ana so a maida Nigeria party ɗaya. Ba mu ki ba a me to, amma shi wannan mutum me yayi mana da haka za a zo a yi mana a yi shi yanzu? Me yayi wa ƙasar? Me yayi wa arewar? Ku ba kwa kishin al'ummanku, ba kwa kishin musulunci, ba ku san nauyin da kuka ɗauka ba. Ba ku sani ba. Kwanan nan an cire shugaban NNPC Mele Kyari, bai rabe ne ya mai da gurbin. Yana hawa ya kori mutane 200 a ma'aikatan NNPC. Kuma kai ka san cewa an kori mutum 200 nan, to wanda za su biye gurbin wannan 99% Yarabawa 'yan uwansu ne. Ɗan sanda, soja, immigration, wani duk wani masai babba da ka sani a Nigeria yau bai rabe ne yake mulki. Amma ku da yake 'ya'yan kaji ne, sai dai ku je a wasa muku kuɗi ku karɓa, ku sayar da al'ummanku. Wannan shine kaɗai ɗan arewa ka iya. Ba ka tunanin za ka mutu ka koma ga Allah. La hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Li ajli an yatiya ghayruhu wa yahmilu hadhihi al-amanata. Duk wanda ya san ba zai iya riƙe amana ba, in ji manzo Allah, to ya tafi. Wanda ya san zai iya ya karɓa, ya zo ya karɓa. Wanda zai iya ya idda amana, ya zo ya karɓa. Fakana alayhi salatu wasalam yati ilaihi Aba Zarri radiyallahu ta'ala anhu. Manzon Allah Abu Zarri ya zo masa. Abu Zarri al-Ghifari, kowa ya san waye Abu Zarri al-Ghifari. Wa ta'lamuna man huwa Abu Zarri? Shin kun san waye Abu Zarri al-Ghifari? Fi salatihi, cikin sallolinsa mutum ne mai bautan Allah. Wa saumihi, da azuminsa. Wa fi ibadatihi, da ibadarsa. Da gudun duniyarsa. Wa kana alaihi salatu wassalam yamdahu Aba Zarri. Manzo Allah yana yabon Abu Zarri, yana yabon Abu Zarri, yana yabon Abu Zarri Gifari. Manzo Allah yana cewa ma aqallat gabara'u wala adallat hadara'u rajulan asdaqa lahjatan min Abi Zarri. Sama bai taɓa lulluɓe wani mutum ba, ƙasa bai taɓa ɗaukan wani mutum ba, asdaqa lahjatan, mai gaskiyan harshe irin Abu Zarri Gifari ba, in ji manzon Allah. Sama bai taɓa lulluɓe wani mai gaskiyan harshe irin Abu Zarri ba, ƙasa bai taɓa ɗaukan mai gaskiyan harshe irin Abu Zarri ba. To shi wannan Aba Zarri shi ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulallahi, ya ma'aikin Allah, kad wallaita fulanan wa wallaita fulanan fa wallani ya Rasulallahi. Ya ma'aikin Allah, ka baiwa wannan gwamna, ka baiwa wannan minista, ka baiwa wannan senator, ka baiwa wannan member, ka baiwa wannan commissioner, ni ka bar ni baka ban komai ba ya Rasulallahi. Wane shine gwamnan Sham, wane shine gwamnan kaza, wane shine gwamnan kaza, ni ba a bani komai ba ya Rasulallahi. Fa wallani, ni ma ka shugabantar da ni in sha jiniya in more. Liyakuna aminan alal baldati, liyakuna aminan alal daulati, liyakuna aminan alal qaryati, liyakuna mas'ulan ya Rasulallah. Fa wallani, a shugaban da ni, in zamanto shugaban ƙasa, in zamanto gwamna, in zama senator, in zama minista, kowane guri wanda ya dace da ni a kai ni. Faqala lahu alayhi salatu wasalam ya Aba Zarri, innaha amanatu. Shugabanci ba amana ce. Innaha amanatu, ya sake wace, innaha amanatu, shugabanci ba amana ce. Wa innaha yawmal qiyamati hizyun wa nadamatun illa man qama bi haqqiha. A ranan kiyama fa nadama ce da kaskanci da jin kunya, illa man qama bi haqqiha. Ka fahimci zancen ko? Saboda haka illa man kama bi haqqiha, sai wanda ya sayar da haƙƙinsa.
Amma da Allah da Annabi, ɗan uwa musulmi, a ce wanda muka sa shugabanni ba su da wani interest in ba nasu personal na kansu ba. Akwai huduban da muka yi ko kuma wani program da muka yi kwanakin baya cewa yana ga cikin da Allah ya ce yutul hikimata man yasha'u, yana ga cikin hikima shine a ajiye komai a mahallinta. Idan kana da personal interest, ga kuma interest na al'ummanka, ka ajiye naka ka ɗauko na al'ummanka. Yanzu an zo wajen ne fa, wato abin da nake magana akai shine yanzu an zo wajen. Tunda yanzu an fara zawarcin ku, to mun yadda. Ni kar ku, ban hana ku kuje fatinsa ba, ban hana ku kuje ku yi shi ba, amma abin da za ku burge al'umma duniya da shi, mun ji ɗan kaɗai za mu dawo fatinka. Amma abin da muke buƙata shine ƙasar mu yau abin ba abin da yake damu mu kamar rashin zaman lafiya. Mun baka nan da wata 8, muna so ka kawar mana da abin da yake damun mu a jihar Kebbi, Katsina, Sokoto, Zamfara. Idan ka yi mana wannan shi kadai muka samu zaman lafiya, al'ummanmu za su kwanta su yi bacci, al'ummanmu za su fito su yi noma su dawo, al'ummanmu za su je kasuwa su dawo lafiya, to mu ka gama da mu, za mu dawo fatinka. Amma kafin mu ga wannan ɗin nan, Hausawa suka ce mu gani a kasa. Kare aka ce ana biki a gidanku, ya ce mu gani a kasa, to mu gani a kasa. Amma kawai zizi zitibiti kawai zuzu zuzu kawai shi ne kun je kun kulle, me za ku samu, me za a baku, shi kenan magana ya kare. Ku ji maganan Ganduje.
Shugaban jam'iyyar ta APC na ƙasa ya tabbatar da batun sauya shekar waɗannan 'yan majalisar dattawan uku daga jihar Kebbi ne bayan jagorantar wata tawagar manyan 'yan siyasa daga jihohin Sokoto da Kebbi da kuma Zamfara wajen wata ganawa da shugaba Bola Tinubu a fadarsa. Tawagar kuma ta kumshi har da waɗannan 'yan majalisar dattawa uku na jam'iyyar PDP daga jihar Kebbi, wato Sanata Muhammadu Adamu Aliero da Sanata Yahaya Abubakar Abdullahi da kuma Sanata Garba Mai Doki. Da yake zantawa da manema labarai, Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya faɗi har ranar da za su sanar da sauya shekarsu a gaban majalisar dattawa.
Dalilin ganin shugaban kasa shine waɗannan 'yan siyasa, manya-manyan 'yan siyasa, sun zauna a tsakaninsu sun tattauna, kuma sanatocin PDP na jihar Kebbi sun tabbatar da shugaban kasa cewa sun dawo jam'iyyar APC. Saboda haka muka kawo su domin shugaban kasa ya sa musu albarka. Shugaban kasa ya sa musu albarka, kuma in Allah ya ran Talata a majalisa za su je su tabbatar da haka din kamar yadda tsarin mulkin ƙasar nan ya nuna.
Da aka tambaye shi ko hakan bai zama wani yunkuri na mayar da Najeriya mai jam'iyya ɗaya tilo ba, sai shugaban jam'iyyar ta APC ya ce.
Maganar jam'iyya guda ɗaya, to ai wannan magana ce ta al'umma, domin babu wanda ya je wato ofishin hukumar zaɓe INEC ya je ya fidda certificate ɗin wata party. Amma idan 'yan jam'iyya da shugabanninsu suka ce to su sun narke sun dawo jam'iyyar APC, to ai babu wanda zai faɗa da wannan. Saboda haka kuma ka kamar ƙasar China, ai one party suke yi, amma yau ƙasar China jagora ce a duniya wajen ci gaban wato al'ummarsu. Saboda haka idan za a yi jam'iyya guda ɗaya, in kuma za ta yi wannan ya kasance bukatun mutane ne, bukatun 'yan ƙasa ne, to ai wannan ba za ka yi faɗa da shi ba.
Sauran 'yan siyasar da suka gana da shugaban ƙasar daga waɗannan jihohi a jiya dai sun haɗa da gwamnonin jihohin Sokoto da Kebbi, wato Ahmed Aliyu da Nasir Idris, sai kuma jagororin tafiyar APC a jihohin Sokoto da Zamfara, wato Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko da kuma Sanata Abdulaziz Yari da dai sauransu. A baya-bayan nan dai batun sauya shekar manyan 'yan siyasa na ci gaba da ɗaukar hankali a ƙasar sakamakon yadda wasu jigajigan jam'iyyun hamayya ke komawa APC mai mulki. Ko a kwanakin baya ma gwamnan jihar Delta Sheriff Oborevwori da tsohon gwamnan jihar Ifeanyi Okowa, wanda ya yi wa jam'iyyar PDP takarar mataimakin shugaban ƙasa a zaɓen da ya gabata, sun sanar da sauya shekarsu zuwa jam'iyyar APC. Yayin da a makon nan a hukumance wani ɗan majalisar jam'iyyar NNPP daga jihar Kano, Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila, shi ma ya sanar da sauya sheƙa zuwa jam'iyyar APC.
Da Allah, yan uwa musulmi, Wani irin shugabanni a arewa muke da su? Akwai na NNPP ma a Kano ya koma. Amma shi Ganduje ya faɗa cewa sun zo sun gana da shugaban kasa ne, shugaban kasa ɗan ya sa musu albarka. Kaji ba? Shugaban kasa ɗan ya sa musu albarka, kuma ya sa musu albarka. Allah wadaran naka ya lalace, Allah wadaran naka ya lalace. Saboda haka Allah ya isa tsakaninmu da ku. Fasayalamu allazina zalamu ayya munqalabin yanqalibuna. Fasayalamu allazina zalamu ayya munqalabin yanqalibuna. Wallahi da sannu wanda suka zalunta za su san wacce makoma za su koma. Saboda haka ku yi ta duk abin da kuka dama, ku yi duk abin da kuke so. Allah yana kallo, Allah yana madakata. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kul siru fil ardi fa ya kul siru fil ardi summa anzuru kaifa kana aqibatul mukazzibin. Ka gaya musu su tafi a doron kasa su gani, gabar, yamma, kudu, arewa, su tafi su gani kaifa kana aqibatul ladzina min qabli, aqibatul mukazzibina, yaya ta kasance ƙarshen makaryata, yaya ƙarshen makaryata ta kasance. Alamatul munafiq salasa: iza haddasa kazzaba, wa iza tu'mina hana, wa iza wa'ada akhlafa. Wannan shine halin 'yan siyasan mu na yau. In sun zo, a za mu yi muku kaza, za mu yi muku kaza, duk karyan banza ne. Mun yi alkawari za mu yi kaza, ma kai duk karyan banza ne. Mun aminta da su, muka ɗauka muka ba su amanan rayukanmu, amanan dukiyoyinmu, amanan rayuwarmu, amanan lafiyarmu, makarantunmu, suka cinye mana. Yanzu sun je shugaban kasa ya sa musu albarka. To wace albarka ya sa musu? Aljanna zai sa su ko kuma daloli aka ba su? Shine wani muna tambaya, wani albarka shugaban kasa ya sa musu? Fanzuru kaifa kana akibatu zalimina. A wata ayan kenan. Waƙa fanzuru, ku tafi doron kasa, ku yawo gabar, yamma, kudu, arewa, ku duba kaifa kana akibatu zalimina, yaya ƙarshen azzalimai yake. A baka duk abin da kake so, ka gina duk gidan da kake so, ka hau duk motan da kake so, amma dai yanzu ana tambayar mu kaifa kana akibatu zalimina, yaya makomar ina Fir'auna, ina su Shekau, ina su sauran shugabanni da suka yi, ina yan uwanku? Yanzu a shekara 2 nan senator nawa ya rasu a gidan rep, nawa ya rasu wanda suna kan madafai, ciyaman nawa ya rasu? Kuma wannan abin da suka tara duk sun bari sun tafi, wallahi ba su tafi da komai ba. Saboda haka walakad ahlakna alquruna min qablikum lamma zalamu. Allah ya ce wallahi mun halaka alkarai wanda suka gabace ku, lamma zalamu, a yayin da suka yi zalunci. Wa tilkal qura ahlaknahum lamma zalamu wa ja'alna li mahlikihim maw'ida. Wa kazalika akhdhu rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalimatun inna akhzahu alimun shadid. Saboda haka yan su yi duk abin da suka ga dama, amma dai rayukan da yake sallonta ba za su tafi a banza ba. Ana kashe al'umman. To wai ni abin tambayan shine, wani jin daɗi aka ji a wannan gwamnatin da a yanzu a arewa fa ba abin da mutumin ya yi mana tun da ya hau shekara 2, ba abin da ya yi mana. Amma gashi yanzu kawai hanya ƙwaya ɗaya da aka ɗauko daga Lagos za a kai shi ina ne, shi kadai in Bola Tinubu ya yi musu ya gama da Lagos, shi kadai idan ya yi musu. A zamanin Buhari an yi musu daga Lagos zuwa Ibadan express, iya express, kuɗin shi kadai, akwai kuɗin da aka kashe a tsakanin inda an dawo da shi a arewa an yi aiki da ba mu da korafi akan hanyoyi. Yanzu kuma ana ɗauko trillions of naira za ana kashewa a hanya, kuma ana hanyan aikin ba dare ba rana tukuru. Amma ku ba ku da wannan tunanin. Shugaban kasa ya za mu koma, amma me ya ladan komawar mu? Ba ku da wannan kawai bakin. Shugaban kasa ya ga matsalar mu na security, ya za a magance mana? Sai an magance mana kafin mu koma. Ba ku da wannan tunanin, kawai sai dai ku karɓa ku zo ku kwanta ku da matanku da iyalanku. Allah wadaran naku ya lalace. Wani rayuwa muke ciki? Wani shugabanci ake ciki? Mutumin da ya zo ya samu mai a 200, sai da mai ya kai 1,500 a ƙasar nan.
Yanzu ne da ta sauko tana nan yanzu wajen naira 1000. Ya zo ya samu taliya a 3,000, sai da ya mai da taliya 20,000. Ya zo ya samu makaroni a 3,000, sai da ya mai da shi 20,000. Ya zo ya samu mai Kings 3,000, sai da ya mai da shi 20,000. Ya zo ya samu masara a 10,000, sai da ya mai da shi 100,000. Ya zo ya samu shinkafa bai wuce 20,000, 25 ba, sai da ya mai da shi 160,000, shinkafa buhu ɗaya. Ya zo ya samu canjin naira na dala bai wuce 500 huɗu ba, sai da ya mai da shi 2,000. To dala in za ka koma dala da annabi, to kai yanzu wani hujja kake da shi wanda lalle mutumin nan ya riƙe amana, lalle mutumin nan ya kyautata mana, lalle mutumin nan ya kawar da security, ya tabbatar da security, lalle mutumin nan ya inganta noma, lalle mutumin nan ya ba mu hanyoyi, lalle mutumin nan ya ba mu asibitoci, kai ya ba mu kulawa? Kulawa fa ta baki ma fa kawai. Kasina fa takanas ya tashi ya zo. A makwabcin Kasina an kashe limami da wane ne wane ne a cikin wannan kwanaki. Ko a Kasinan ya ce ya jejanta wa wayannan mutane bai yi ba, haka ya taka ma hanya ya tafi. Inda a Amerika ne aka kashe wayannan mutane, har ya zo takanas ne shugaban kasan zai tashi ya zo gurin nan ya jajanta musu. Babu wani abun da an ya faru a arewa ya tashi takanas ta Kano ya jajanta musu. Amma mun bar ku da Allah. Fa satazkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidu amri ila Allah, inna Allah basirun bil ibad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyyika rasulika nabiyyika wa ala alihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin.